'Yan bodin wato makarantar kwana kashi na 9. A zaune suke suna hira sai Lami ta ce, "Kun san ko jiya na yi mafarkin Ɗan Beauty?" A haba dai, cewar Kande. Sai Luba ta ce, "To ai sai ki ba mu mu sha labari." Lami ta ce, "Haba, inda mafarkin nan gaskiya ne to gaskiya Malam Ɗan Beauty ya san sirrin iya sarrafa mace kuma ya san sirrin rikitar da gusu ba kaɗan ba." Luba ta ce, "Ya kuma kika yi shiru kina muci?" Tunano mafarkin da ke yi, ina tunano lafcacciyar zarmalun Ɗan Beauty ne yanda ya dinga laftawa a mafarkin ina masa osh, ash daɗi. Lami ta amsa, Ba ku ga yau ko da asuba ba fita ba. Ai duk jikina ya mutu lokacin Malam Ɗan Beauty ya min cin kaca mafarkin. Saboda buje na jiki yake sharkaf a lokacin. Haka ma katifata kamar na yi fitsarin kwance. Nan kuwa duk zuwan daɗi ne ya ɓata shi. Kande ta ce, "Ke ba ma son iya shege. Ki ba mu labari dalla kin saya mana wasu kwane-kwane." Da buɗe shege ne har ta saka na jige ma da ta yi maganar zarmalun Malam Ɗan Beauty. Abin da ya sa ba na son ba ku labarin dalla-dalla saboda akwai matsala ne. Yanzu ma tun kafin in fara ba da labarin, ji yanda wani jike da ruwa. A cikin mafarkin da na yi na ga kaina a wurin Ɗan Beauty a lulluɓe. Sai ga Malam Ɗan Beauty ya shigo daga shi ba kome shi ma sai wannan lafceciyar zarmalun nan tashi. Murɗe kamar rawani, tana murɗe kamar rawani. Shi Ɗan Beauty ya iya sarrafa mace ne. Ya bi min ta ko ina ya kashe min jiki yadda na yi a mafarkin kenan. Ya samu ya kwantar min da kome nawa gaba ɗaya na gama ɗimaucewa cikin hayyacina. Dole ki ce Malam Ɗan Beauty na da daɗi. In ji Kande wanda tun farko ba da labarin ta ji ana wasan ruwa a jikin nata. Ga Luba kuma sai mase-mase take yi a lokacin da Lami take ba da labarin. Suna cikin aji sai zuba uba surutu ake yanda ka san kasuwa. Sai ga Malam Ɗan Beauty ya shigo hannunsa da bulala ya ce, "Ina monitor?" Yana ciro idanuwa monitor ta miƙe ta ce, "Gani malam." Bani sunayen surutun ajin nan. Idan kuma babu zo ki amsa bulala in ji malam. A'a malam da akwai fa gashi nan. Ta faɗa ta miƙa masa farar takarda mai ɗauke da jerin sunayen wasu surutu. Ta miƙa wa Malam Ɗan Beauty. Ya amsa ya ce sai wani wangale baki yake yi, wai shi zai bayar da bulala. Ɗan Beauty ya soma kiran sunaye kamar haka: Ikilima Zubairu. Ikilima ta tashi tana tafiya da wani gansar ƙirji. Nuwaiwai a tsaye da alamar yana son ta bi. Ta fi kowa girma a ajin, a can kujerar baya Ikilima take zama. Ta kan tara 'yan aji idan ba malami ta dinga ba su labarin yadda ake ciye-ciye 'yan mata ba da abin da ake so. Ba abin da ta iya. Yauwa Ikilima tsuguna can, in ji malam. Sai kuma Lami Sani. Lami wadda tun shigowarta malam ta tsunduma cikin kogon tunanin mafarkin da ta yi da shi. Ba ma ta san ana kiran sunanta ba sai da Kande ta taɓa sannan ta ankara. Kande ke me tare kuke biyo ta? In ji malam haka suka fito gaba aji suka tsugunna. Sai kuma ta ƙarshe Lubabatu Auwal. 'Yan aji suka ce malam ta fita ya ce to idan ta dawo ta same ni a ofis. Ya juya wajen su Ikilima. Lami da Kande ko wacce ta miƙo hannunta ya sula mata bulala biyar-biyar suka koma mazauninsu ya sake jaddadawa 'yan ajin a tabbatar an gaya Lubabatu Auwal sannan ta same ni a ofis. Ya yi waje ya tafi wani ajin. Luba tana shigowa aji suka ce mata malam neman ta yake yi. Ta fita ta nufi ofis ɗin Malam Ɗan Beauty. Malam ganin ta ya ce, "Yauwa tsuguna nan. Ku ne iyayen surutu a aji ko? Wato ke har da wani fita yawo ko? Ga yawo ga surutu." Ta ce, "A'a wallahi malam ruwa na je na sha. Ba yawo na tafi ba." Ya ce, "Matso nan bani hannun naki." Ya taso daga kujerar da yake zaune bulala a hannu. Luba ta tashi ta soma tsalle. Dama akwai ta da shegen tsoron bulala. Ta fara ja da baya tana tsalle. Nan fa nuwaiwayen suka soma jijjiga suna wani mummusuwa. Dama kuwa akwai su dam-dam lunsuma lunsuma. Malam Ɗan Beauty ya nufa ta sai da idanuwansa suka kai har kan 'yan fulaninta. Can ƙasa ya ji kawai zarmalunsa ta ba da shi. Sai motsi take alamar za ta tashi. Sai ya juya ya koma kan kujera.
Ya ce bulala 10 zan miki. Ta matso kusa da kujera ta tsuguna tana cewa, Malam don Allah ka yi haƙuri, ni dai zan yi koma mene ne amma ban da bulala. Jar uba! Haifa tana dukuwa ƙasa ɗin nan malam ya ci karo da albarkatun fulanin ta cikin riga. Haba! Sai ya ji zarmaluninsa surr. Ya ce ko mene ne kika ce za ki yi? Ta ce eh malam zan iya. Ya ce ko alewa na baki za ki sha? Ta ce eh malam in dai ba ta bulala ba ne. Malam Ɗanbiyot ya ce leƙo ta ƙasan tebur. Luba ta leƙa ta ga baki ya ci gaba da cewa yanzu in ba magani na samu ba, ba zan iya fita ko ina ba. Luba ta ce malam ai sai na baka maganin. Bari ma ka gani kawai ta fara mai lashe-lashe.